Gaishe ki Badariya Tijani Kalarawi. Yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar, inda wasu magoya bayan shugaba Mohamed Bazoum suka yi zanga-zanga cikin lumana domin nuna rashin amincewa da yunkurin juyin mulkin da sojoji ke kai a ƙasar. A jihohin Tawa da Zindar, mahaifar shugaba Bazoum kenan, na daga cikin inda mutane suka fito domin nuna adawarsu. A babban birnin ƙasar Yamai kuma masu zanga-zangar ne suka yi yunƙurin kutsawa fadar shugaban ƙasar, inda suka ce za su kwato shugaba Bazoum, sai dai kafin su kai dakarun fadar shugaban ƙasa sun tarwatsa su. Yanzu haka kai tsaye muna tare da Cima Ila Yusufu ta wayar tarho daga birnin Yamai. Cima, barka da wannan lokaci.
Barka da Umaima.
Menene ƙarin bayani dangane da halin da ake ciki yanzu haka?
To, ƙarin bayani dangane da halin da ake ciki shine dai har yanzu al'ummar ƙasar nan suna cikin ruɗani, ba su san har yanzu abin da ke faruwa ba. Inda a fada shugaban ƙasar ma ruɗani ne ake ciki. Ana cewa yanzu haka ɓangarorin masu yunkurin juyin mulkin, ko kuma in ce dakarun na tsaron shugaban ƙasa, sun samu rabuwar kanu, inda ɗaya ɓangare yana riƙe da shugaban ƙasa, ɗaya ɓangare kuma ya ja daga ya koma ƙauye yana abin ga. To sai dai har yanzu ne babu wani tabbaci game da shugaban ƙasar sun sako shi, tunda wasu bayanai suna cewa an sako shugaba Muhammad Bazoum, wasu kuma suna cewa kama yayi marabus, amma har yanzu ne babu tabbatacce daga cikin waɗannan labarai biyu.
Don haka kamar fadar shugaban ƙasar ma bata fitar da sanarwa ba, haka kuma su ma sojojin da ke wannan yunkuri ba su ce komai ba.
Babu ɓangaren da ya hito dai kawo yanzu wata sanarwa, har yanzu babu labari game da abin da ake.
To kamar su masu ina jinki, sai dai suwa.
Sai dai kamar akwai tawaga ƙungiyar ECOWAS, ko in ce sai da yawo, da ta zo ta shiga, an ce yanzu haka an gan sun shiga fada ta shugaban ƙasa inda suke neman sasantawa. To kawo yanzu da babu wani cikakken labari su ma game da haka nan kin me ake ciki ba a sani ba.
Ɗazun kin yi magana akwai masu shiga tsakani na nan jamhuriyar Nijar kamar shi tsohon shugaba, ko daga ɓangaren su babu wani abu sabo kenan?
Babu wani sabon abu har yanzu, ana dai cikin jira.
To kamar su masu zanga-zanga da kika tattauna da su, me suke cewa?
Masu zanga-zanga dai abin da suke cewa kamar ba su yarda ba ne ba da abin da ke faruwa ko kuma abin da zai faruwa. Inda suka ce babu wata matsala a cikin ƙasar, ko ta siyasa ko tattalin arziki ko ma matsalar tsaron da ƙasar take fama da ita, shugaba Bazoum da gwamnatin shi suna iya nasu ƙoƙari. Don haka suka ce babu wata hujja wadda za a cewa an yi juyin, kama abin da wasu suke cewa.
Ana yi makasan mu taken tsibirin zaman lahiya, wani kyakyabutu za ya zawa ya ce mana mai da mana hannun agogo baya, ba mu yarda. Kuma alhamdulillahi, wani abin burgewa shine jami'an tsaron ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar wanda yake suna tsaye dare da rana suna kare mutuncin ƙasa da mutuncin jamhuriya da 'yan ƙasa da dukiyoyinsu, wato suna tsaye tsayin daka domin su ga cewa ƙasar mu ta kwana lahiya, ta zama na lahiya.
Wasu ƙwararrun 'yan sojawa 'yan kaɗan, 'yan da zamna tsaye, suke ƙoƙarin ganin cewa sun mai da hannun agogo baya. A wannan lokaci suka kama shugaban ƙasa suka hana shi ta, sannan kuma suke ƙoƙarin ganin cewa sun haddasa hitina a cikin wannan ƙasa. Saboda shi ne muka hito mu nuna adawanmu, mu nuna baƙin cikin mu.
Hitowar da mun kai, mun hito ne mu ce ba mu yarda ba. Ba mu yarda ba da abin da mun ka lura shina nan ga tayyar tun yau da sahe. Saboda ƙasar mu da ƙasar demokradiya ce, ba a yiwa mutum ya taso kowane daga bisa gadon shi kace dan kana riƙe da bindiga zaka ɗauka iko. Shekara 30 da wani abu yau ƙasar mu take gwagwarmaya dan saboda a cikin huɗu demokradiya. Kowa ya gani an kafa abin tarihi wanda a karin harko zababben shugaban ƙasa ya miƙa ma zababben shugaban ƙasa mulki. Bai iya ruwa, ba wani matsalar wannan me ake cewa tsakanin jam'o'in siyasa, ba wani matsala na abin tattalin arziki. Kawai haka kawai dan mutum ya taso kawai ya ce a sai zo ya karɓe amshi mulki. To wannan wuce ba yiwa, ba zai ya wuce wannan lokaci. Kuma za mu yi tsaye da duka wanda ake son demokrasi a ƙasar nan, za mu yi tsaye mu yi kokowa da wannan mutanen, ko suna so ko ba su so, ba a ikon mutane da ƙarfi da yaji.
Mun zo ne mu gwadi rashin jin daɗin mu da wanga abu da aka yi. Kowa ya sani abun da ake ciki, ba mu yarda da shi ba. President kinmu muna son shi, yana kishin ƙasar mu. Ba mu yarda ba da a ce a zo a sabke shi hakan ga. Nami a mai da garin, a mai da ƙasa baya, ba mu yarda da shi ba. Kamata ba dami duk wanda ya sa an ka sabke president kinga bai kishin ƙasar shi, bai son Niger.
Ra'ayoyin wasu al'ummar ƙasar Nijar kenan da ke goyon bayan shugaba Mohamed Bazoum. To ƙasashen duniya da suka hada da Faransa da Amurka da Tarayyar Turai da kuma Tarayyar Afirka duka sun yi Allah wadai akan yunkurin juyin mulkin, kamar yadda za ku je a cikin rahoton Abdu Halilu.
Ƙungiyoyi da dama na ƙasashen duniya masu faɗa a ji da ke goyon bayan mulkin demokradiyya a ƙasashen duniya, kamar su ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar haɗin kan Afirka da ƙasar Faransa da dai sauransu, sun hido sanarwoyi daban-daban inda suka yi Allah wadai da wannan mataki da sojoji suka ɗauka a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Suna kira da a maida kowa matsayin shi, wato a maida mulkin demokradiyya kamar yadda ya dace. A cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ƙungiyoyi da dama sun fitar da sanarwa ta yin Allah wadai da wannan lamari na juyin mulki. Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta Nijar wato USN da ƙungiyar matasan jam'iyyar PNDS tarayya, jam'iyya mai mulkin zaka ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da ƙungiyar NLC, wani ɓangare na ƙungiyar Transparency International mai takaddama da cin hanci da rashawa. Duka sun yi Allah wadai da lamarin a cikin sanarwar da suka fitar. Ƙasar jamhuriyar Nijar da ta fuskanci juyin mulki na sojoji tun bayan da aka samu mulkin kai a shekara ta 1960. Ko a watan Maris na shekara ta 2021 an yi ƙoƙarin gudanar da yin juyin mulki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A shekarar 2020 yankin yammacin Afirka ya fuskanci juyin mulki guda-guda guda shida. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To shin koyaya masana ke kallon al'amarin da ke faruwa a jamhuriyar ta Nijar? Tambayar kenan da Usman Minjibir yawa Abdulrahman Alkasim, masanin al'amuran tsaro a yankin Sahel, ga kuma abin da ya shaida masa.
To gaskiya ana iya cewa ci baya ne ga demokaradiyya, inda lokacin da aka shiga wannan hali na mai abu ya rantse mara abu ya rantse, da ko su hukumomi da aka zaɓa a demokaradiyyance da kuma masu gadin su, inda ana iya cewa ko da ke yanzu a yau tun da sahen zawa yanzu ba a iya cewa wane ne mai abun wane mara abun. Wannan ci baya ne ƙwarai ga demokaradiyya kuma ga Nijar da ake kallo kamar wata fitila ko wani madubi ko wata gada wadda ta yi saura tsakanin mulki irin na kama karya da mulkin demokaradiyya a cikin yankin nan na Sahel. To idan wasu abubuwa irin haka suka tabbata, ya kasance ita ma demokaradiyyar ta Nijar ta rubuta kamar sauran 'yan uwanta na Gine da Mali da Burkina Faso, to ana cewa ECOWAS, yankin ECOWAS gaba ɗaya ya shiga halin haula wala quwwata.
Kamar menene kuke kallon ya janyo wani al'amari da ake ciki yanzu haka a Niamey?
To gaskiya ba iya cewa ga wani abu haza wanda ya janyo haka ko 'yan kwanakin nan ko wasu ma kwanaki da suka wuce. Sai dai wani abu ne wanda an tashi da shi na bazata kuma na cikin gida ne, banban da yadda aka sake ga gani wani abu ne zai hito daga waje ya rubuta mu da shugaban kasa a cikin juyin mulkuna da aka yi wajen guda huɗu wurin da ƙasar ta sani. To wannan kuma wani abu ne na cikin gida aka tashi da shi haka. Zawwa yanzu tunda su sojojin ba su yi wani bayani ba, kuma bayanin da aka gani ya yi yawo na fada shugaban kasa wanda daga baya ma aka janye shi, ya nuna cewa dai bori na cikin gida na sojojin fada shugaban kasa sun yi rab da shugaban kasa. To babu wani abu wanda za a ce a takamaimai ga abin da ya sa aka yi haka. Kowa dai yana jiran sanarwa ta su sojojin ko kuma ita fada shugaban kasa in komi ya lafa, in mai lafawa ne.
An yi wani abu mai kama da hakan ga su kuma yanzu an kuma kwatawa, kenan haka za ta tafiya a Nijar?
To ana iya cewa dai shi shugaba Bazoum tun lokacin da aka zaɓe shi ko aka ayyana shi zaɓaɓɓen shugaba ana gobaran da shi zawwa yanzu ya kasance kamar ya yi ta samun jarabawa irin haka an riƙa faɗaɗen shi. To wasu can baya da aka yi ba a samu aka kai ba, yanzu kuma aka kai haka daga cikin da shi kuma inda suka yi rab da shi. To watakila ana iya cewa ko da babu wani dalili ko a ce wa'ancan dalilan tun na farko su ne ke ta bibiya, duk da ke dai babu wani abu wanda aka bayyana yanzu na cewa ma yin mulkin ya yi nasara ko bai yi nasara ba, banda sanin cewa dai ya bayyana cewa tun da sahe ya shiga hannunsu, ya hita bai hita ba Allah masani.
To daga ƙarshe, idan misali har aniyar waɗannan mutane ta tabbata, watakila ba fata ba al'amura suka juya, wace irin barazana Nijar za ta fuskanta ko kuma kyama daga ƙasashen duniya?
To ina ga abubuwan da za su faruwa abu biyu ne zuwa uku: ko duka 'yan hula da 'yan siyasa su tashi su bujire su ga sun tabbatar da demokaradiyya ta dawo da wuri, ko kuma su yi biyayya ga su hukumomin mulkin sojin a ga wasu abubuwa suna faruwa irin na Mali ko na Burkina Faso. Kuma abu dai wanda ke tabbas, tallahin da ƙasa ke samu daga ƙasashen Turai saboda demokaradiyyar ta da ci gaban da aka samu wani abu ne wanda zai ɗan dakata, duk da ke ba zai shahi lagon da ƙasar ta ɗauka ba na maganar tattalin arziki wajen maganar man fetur da sauransu, saboda abokan mu'amalar ta wannan ɓangaren mutanen China ne, su kuma ba ruwansu da wani maganar ɗorewar demokaradiyya ko rashin ɗorewar ta. Abin da ya shahe su business ne, ya za a yi su samu wani abu shi ya shahe su.
Abdurrahman Alkasim kenan, masanin sha'anin tsaro a yankin Sahel. Kuma da haka agogo ke cewa 9 saura minti 14.